Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin 15 ga watan Yuni shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Ana nan ana ci gaba da taka wasanni a gasar cin kofin duniya. Eh, an taka wasu a ranar Lahadin da ta gabata, an taka wasu a sanyin safiyar Litinin, ana shirin taka wasu a yammacin wannan rana ta Litinin kamar yadda ka sani. Za mu dubi bayanai dangane da wasannin da ake shirin murza har ma waɗanda za a murza a sanyin safiyar Talata insha Allahu. Duka dai bayanai daga sansanin jerin ƙungiyoyi daban-daban ƙwarai da gaske za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu. Ka sani ƙasar Jamus ta taka wasa, Netherlands ta taka wasa, Sweden ta murza wasa, ƙasar Sifaniya na shirin tunkarar ƙasar Cape Verde yayin da Belgium za ta tunkari ƙasar wato Masar, duka wasannin da za a murza a ranar Talatan nan ƙwarai da gaske. Za mu dubi duka waɗannan bayanai a gasar cin kofin duniya, mu warware bayanai gabas da yamma, kudu da arewa kafin mu faɗa kasuwar musanyar 'yan wasa. Alhajin Allah, Madrid ba su zo da wasa ba ko na minti guda. Madrid sun zo da niyyar ɗaukar fansa ne a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa tare da ganin cewar sun yi abin kirki kakan wasa mai zuwa. Za mu dubi bayanai daga sansanin Real Madrid, abin mamakin da ya faru a sansanin wannan ƙungiya a ranar Lahadin da ta gabata. Duk za mu dube su. Kafin mu tsallake mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, musamman bayani kan makomar Marcus Rashford, yunƙurin Manchester United ɗin na cefano ɗan wasa Lewis Hall tare da Sandro Tonali, duka a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Za mu dubi bayanai kazalika kan makomar ɗan wasa Ayyoub Bouaddi, wanda kowa so yake ɗauke shi yanzu haka a kasuwar musanyar 'yan wasa. Ba zan ce kwa ba, ko in ce kowace ƙungiya magoya bayanta so suke su mallaki ɗan wasa Ayyoub Bouaddi yanzu haka a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Duk za mu warware waɗannan bayanai gabaki ɗaya sansanin waɗannan jerin ƙungiyoyin da lissafa maka: Chelsea, Real Madrid, Manchester United, Manchester City gaba ɗaya, wanda suke ci gaba da ƙoƙari na ganin sun mallaki ɗan wasa Elliot Anderson a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Duk za mu dubi waɗannan bayanan idan ka kasance tare da ni a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, dole mu ne yanzu mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus wacce ta samu nasarar casa Curaçao da ci 7-1. Dama na yi tunanin haka, abu ne da ya kamata ya kasance a haka. Ƙasar Jamus ɗin ne ba su da tabbas dama, amma a wannan karan sun ba mara kunya, sun yi abin kansu, su ma sun yi abin kirki, tunda kaga sun yi dukan wa na kama, sun wargaza ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Curaçao lissafi da ci 7-1. Ɗan wasa Undav ya taɓa zare, Jamal Musiala, Kai Havertz har sau biyu ya zira ƙwallo da Nico Schlotterbeck da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Wannan ana iya cewa kawai taka haye sunanta. Eh, taka haye sunanta. Taka haye sunan wannan nasara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus ta samu. Julian Nagelsmann ya fara da kafar dama. Dama ya kamata a ce aƙalla dai ko ba komai zagaye na 32 ne su shige shi, ko ba komai su kai wannan mataki na maganar zagaye na 32. Daga nan sai san yadda rayuwarsa za ta kasance, sai san yadda makomarsa zai kasance a wannan gasa na cin kofin duniya. Ba ma wani dogon zance gaba ɗaya, ƙwarai ko da gaske. Abin da ya dace su kenan, kuma sun yi shi ta hanyar da ya dace 100% yanzu haka a wannan gasa na cin kofin duniya. Kuma dama ƙasar ta Jamus tabbas kwanciyar hankalin da suke buƙata kenan a halin yanzu, musamman la'akari da bayanan da muka kawo a faifan bidiyon da ya gabata na cewar sun sha wahala shekarun baya gasar cin kofin duniya biyu a jere ko wasannin rukunin ba sa iya tsallaka. To wannan nasara zai sauke musu matsayin lambar da yake kansu. Za a ɗan samu nutsuwa a sassanin ƙungiyar, za su ce to ai ko ba komai mun fara da kafar dama, mun fara ta hanyar da ake buƙata, 'yan wasan mu da suke son zira ƙwallaye sun zira. Wasan ma ƙarshe ko kuma ya koma kamar wani atisaye. Julian Nagelsmann ya gwada ababe daban-daban, ya ba 'yan wasa dama, kowa ya ɗan buga, ya ga abin da kowa ke ɗauke da shi, ya san shirye-shiryen da zai ci gaba da yi domin tunkarar wasannin da ke tafe a gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus ɗin a wannan gasa na cin kofin duniya ƙwarai da gaske. Za mu jira mu gani. Yanzu aka fara, in ƙwarai ko yanzu aka fara. A gefe guda, ƙasar Netherlands ta tashi 2-2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Japan, wasa da suka murza shi ma a gasar ta cin kofin duniya. Ka san me, Netherlands ɗin nan su ma suna da abin kunya wani lokaci, wallahi tallahi. Lokacin da suka zara ƙwallo na biyun nan a wannan karawa.
Abin da ya kamata su yi shine su ƙoƙarin riƙe ƙwallo, su ƙoƙarin mallakar ƙwallo, su ɓoye ƙwallo a cikin wannan karawa gaba ɗaya. Amma da yake ɗan renin wayo ne su, da suka tashi suka zara ƙwallo ta biyun, sai suka koma gida kawai suka kwanta. Nace to kun kwanta, su kuke ƙasar Japan ɗin zo su ci ku? Ai ko sai da suka zo suka ci sun, sai hankalin sai kwanta. Billahi sun zira musu ƙwallo mai kyau, ina ga maka. An saro ƙwallo kawai suka dasa ta da kashi kenan, suka kuma warware wannan ƙwallo na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands ɗin ta zara. Ranar ɗan wasa Summerville nasu. To shikenan, ai tunda sun warware, kaga ya buƙatar sabiya. Kuma kun je kuna ta canji, kuna ta saka 'yan wasan baya, kuna ta saka 'yan wasan baya, kuna ta saka 'yan wasan baya. Na mene? Ka san ƙasar Netherlands sun karkare wannan karawa da 'yan wasan baya mutum biyar. Van de Ven, Van Hecke, Van Dijk, kaji Van Van ɗin ta ko ina, Dumfries, aka sako ɗan wasa Nathan Ake. Su biyar suka kammala wasan. Wallahi lazi. To wannan na mene? Ƙasar Japan kuke buga da shi ne, ba ƙasar Sifaniya ko wani kayan gabas ba. Su kuma ƙasar Japan ɗin ko za su gama haɗa tsiya, za su gama haɗa su gama komi, sai an ji gaban akwatin yana na 18 sai su saro ƙwallon ko kuma su kashe ta. Iyakacin abin da suka iya kenan su. Amma duk da haka dama kamar yadda muka yi bayani, la'akari da abin da suka yi a gasar cin kofin duniya guda biyu da suka gabata, sun kasance su ƙungiya ne wanda suke tara ruwa a cikin zukatan manyan ƙungiyoyin ƙasashe. Sun yi wa ƙasar Sifaniya, sun yi wa ƙasar Jamus kakan wasa ko in ce gasar cin kofin duniya biyu da suka gabata. Abin da ya faru kenan. To amma yanzu bayanin shine, shin za su iya haurawa su kai zagaye na 16 kuma su shiga wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa? Shine inda alamar tambaya ke. Dan kamar da muka bayani, ko lokacin da suka karɓi baƙuncin gasar cin kofin duniya ba su haura wannan matakin ba. Amma za mu zuba ido mu gani ko wato bokansu na ƙwallo a wannan karan zai aikinsa ta hanyar da ya dace. Ka san akwai wani labari da baban ke bamu, ya je China ne ya dawo. Kana ji, an kai su irin suna kallon gurare ɗin nan, suna ɗan zazzaga, suna kallon ƙasar, sai aka je matakin bayani kan ƙwallon ƙafa. Sai wani ke ba su labari a wajen, ya ce musu ai da aka zauna aka tambayi bokansu na ƙwallo, ba zan ce maka ubangijinsa na ƙwallo ba, bokansu na ƙwallo, da aka tambaye shi shin yaushe ƙasar China za ta lashe gasar cin kofin duniya, kawai sai fashe da kuka. Ina ga maka ba fata kenan, ba wani abu, kawai fashe da kuka. Ina ga maka sai dai gama kuka, tambaye shi wai me yasa, ce ai zai kai nan da shekara 100 kafin samu nasarar lashe gasar cin kofin duniya. Kaga ko dan haka ba wani zancen magana a tsaya ma na gas magana dangane da gasar cin kofin duniya. Ko da ke shi lokacin ba ƙasar Japan ne ba, ƙasar sun suka je, ainihin ƙasar China suka je a wannan lokacin. Nace to su ma ƙasar Japan ɗin ƙarshe sai an musu irin wannan kukan, in dai har ana da wani fata na ganin cewa sun yi wani abin kirki a wani wuri. Kazalika ƙasar Cote d'Ivoire, Ivory Coast kenan, ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ecuador da ci ɗaya tak mai ban haushi a gasar cikin kofin duniya. Ecuador dai, Ecuador sai a hankali gaskiya. Ecuador sai a hankali. Ƙungiya ce dama wanda ba ta zira ƙwallaye, amma na ji daɗi da na ga ƙasar Cote d'Ivoire ta samu nasarar doke ƙasar Ecuador da ci ɗaya tak mai ban haushi, wanda wannan shine tabbatar da cewar ƙasar Cote d'Ivoire ta samu nasarar ta karo na farko a wannan gasa na cin kofin duniya ita ma a tarihi. A tarihi gaba ɗaya wannan shine nasararsa na farko a gasar cin kofin duniya. Da ce wallahi ƙungiyoyinmu na ƙasashen Afirka na sai a hankali. Billahi ƙasar Masar ba su taɓa samun nasara a gasar cin kofin duniya. Billahi abin zai baka dariya wani lokaci, zai baka takaici, zai saka kai kuka, sai ka rasa ba wai menene ƙungiyoyin ƙasashen nan suke tuntuni da ba sa ƙoƙari a gasar cin kofin duniya. Yanda ƙasar Masar suka mamaye gasar cin kofin nahiyar Afirka lokacin da baya bayan nan da suka lashe, na ga su uku ne a jere ko su huɗu, ba su taɓa samun nasara a gasar cin kofin duniya ba. Abin da akwai mamaki a cikinsa gaskiya. Da akwai mamaki a cikinsa. Amma Amad Diallo na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United shine ya taɓa zare sau ɗaya, kuma ƙungiyar ya tabbata cewar ta samu nasara ƙasar Cote d'Ivoire da ci ɗaya tak mai ban haushi. Ya zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru a tarihin ƙasarsa ta Cote d'Ivoire da ya taɓa zare a gasar cin kofin duniya. Kazalika, 'yan wasa guda biyu daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Victor Gyökeres da shi da ɗan wasa Alexander Isak, sun taka rawar gaban hantsi, sun zira ƙwallaye dukansu a nasarar da ƙasarsa ta Sweden ta samu akan ƙasar Tunisia da ci 5-1. Wani wankin babban bargo aka yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Tunisia a wannan wasan. Ka gane ai, amma da Gyökeres ɗin da shi da Isak ɗin ba wanda ya taka irin rawar da ɗan wasan tsakiyar Brighton, ɗan wasa Ayari, ya taka a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Tunisia. A bana Ayarin nan ya ɗauki mataki mai kyau akan ƙasar Tunisia, ina ga maka ya warware musu aiki. Kamar yana da alaka da ƙasar Tunisia, ga da zira ƙwallon farko ya ƙi murna, ya ba da haƙuri, amma ta biyun da ya taɓa zare, ina ga maka kawai murnar sai tafi yake, ba ma abin da ya dame saboda ƙwallon tacu. Ka san ko ƙwallon da idan ka zira manta kake, sai ka je kai murna.
Gaban wata ƙwallo da Cristiano Ronaldo ya taɓa shan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United lokacin yana Juventus, ina ga shekara ta 2018 ne. An saro ƙwallo daga sama kawai, da ga maka Ronaldo ya doke ta ɗaya kawai ya zira ta a ragar David ɗaya. Lokacin nan ya tafi ya ɗaga rigansa ya murna, sai da ya gama ya ba da haƙuri kawai. Ya nemi afuwansa, ya ɗaga hannu ya ba da haƙuri, ya ce ai haƙuri. Da aka tashi ya yi bayani, ya ce tabbas ƙwallon da ya sha ne kimar daɗi har ya manta ma Man U tunkara, kuma ya taɓa zare irin wannan ya je kuma ya murna. Ya ce ba ban ga laifinka ba, ko da ke za ku ce ni dama Ronaldo baya laifi a wuri to ban gani ba, ban ga laifinsa ba. Kai, wasanni kenan da aka taka a gasar cin kofin duniya daga ranar Lahadi zuwa sanyin safiyar Litinin ƙwarai da gaske. Yanzu mu nausa wasanni da ake shirin taka a wannan rana ta Talata da ko ranar Litinin da kuma sanyin safiyar Talata. Duk za mu dube su ɗaya bayan ɗaya kafin mu dangana kasuwar musanyar 'yan wasa. To a nan gurin da misalin ƙarfe 5 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya tana tare da Cape Verde a wasan da za a murza a gasar cin kofin duniya. Kazalika kamar da ka sani, Belgium su ma ƙarfe 8 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Masar, duka wasanni ne a gasar cin kofin duniya. Wallahi wani wasannin ma na gani abin sai ba da dariya ina ga maka, saboda ni na san bayanin da naje na karanto wa kaina. Ni na san abin da naje na gano dangane da waɗannan jerin ƙungiyoyin gaba ɗaya, musamman ƙungiyoyinmu na ƙasashen Afirka da suka dangana gasar cin kofin duniya nan. Ina ga maka wallahi ba ma ƙoƙari a gasar kofin duniya nan, abin sai a hankali gaba ɗaya. Ƙasar Sifaniya ƙarfe 5 za ta tunkari ƙasar Cape Verde a gasar ta cin kofin duniya. Wannan shine karo na farko da ƙasar Cape Verde ta tsinci kanta a gasar cin kofin duniya. Kuma hatsari ya kai su suka shiga rukunin da yake da ƙasar Sifaniya cikin sabilillahi, tashin hankali kenan. Wallahi na ga maka. Ƙasar Sifaniya ƙungiya ce wanda tabbas baka isa ka yi lissafi dangane da waɗanda ake tunanin za su lashe wannan gasa na cin kofin duniya baka faɗi ƙasar Sifaniya a ciki ba. In baka faɗe su ba ma baka yi wa kanka adalci ba, kuma baka yi lissafi na gaskiya ba. Yanzu haka su suke da tawagar 'yan wasa wanda take da nauyi, saboda jerin 'yan wasan su daga ƙungiyoyi fitattu daban-daban aka ɗibo su aka haɗa su a wannan tawaga. Kuma yanzu haka su ke riƙe da kambun gasar cin kofin Euro na shekara ta 2024 da aka murza idan baka manta ba. Kaga hakan ya tabbatar maka da irin nagarta da yake tawagar 'yan wasan ƙungiyar, 'yan wasa irin su Lamine Yamal, Nico Williams, Pedri, akwai 'yan wasan baya irin su Pedro Porro duka a cikin wannan tawaga. Sabon ɗan wasan Real Madrid Marc Cucurella duka a cikin tawagar ƙungiyar suke. Amma tsarara ga David Raya, Joan Garcia, Unai Simon duka suna tawagar ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokacin. Mikel Oyarzabal, Mikel Merino duk 'yan wasan ƙasar Sifaniya ne a daidai wannan lokaci. Su Dani Olmo, Pau Cubarsi duka, Dean Huijsen duk da ba ɗauke shi ba shi kam a wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya. To, tun daga shekara ta 2010 ba, su ma da suka lashe gasar cin kofin duniya sun zama 'yan kame-kame ne, dan sun fafata gasar cin kofin duniya na shekara ta 2014 a wasannin rukuni aka kore su. Shekara ta 2018 zagaye na 16, 2022 ma zagaye na 16. Lokacin da mutane suka fara sanya alamar tambaya kenan kan mai horaswa Luis Enrique da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Daga nan sai ya ɗauki wani hutu, ya tafi hutu, da ya je ya dawo yanzu ya lashe gasar cin kofin zakaru guda biyu a jere. Amma ƙasar Sifaniya tana buƙatar inganta rawanta a wannan gasa na cin kofin duniya domin ganin cewar ta inganta ababe ta kuma ɗago da darajanta da yake ƙoƙarin faɗuwa yanzu haka a wannan gasa na cin kofin duniya. A wasannin neman tikitin shiga gasar sun taka rawar gani, sun gamsar da magoya bayan su, kuma shine abin da yasa ake bayani cewar suna ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da ake tunanin za su iya lashe wannan gasa. A wasannin su guda 10 da suka gabata sun samu nasarori a bakwai daga ciki, sauran uku an yi kunnen doki. Babu rashin nasara a wasanni 10 da suka gabata kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Kuma an ka dubi rukunin, su waye ne a rukunin? Ƙasar Uruguay da ƙasar Saudi Arabia, taka haye kenan. Ya kamata a ce sun ɗare saman wannan rukuni ne a ƙarshen wasannin rukunin guda uku, kuma ya zama da cewar sun lashe rukunin gaba ɗaya. Abin da ya kamata su kenan, sun lashe rukunin gaba ɗaya, ya zama da cewar sun sama kansu sauƙi, sun dangana har matakin wato zagaye na wasannin 30, zagaye na 32 cikin sauƙi a wannan gasa na cin kofin duniya. Abin da ya kamata su kenan. Ya kamata a wannan kara da ƙasar Cape Verde ta samu nasara irin cikin kwanciyar hankali ɗin nan ne. Ya kamata a wannan kara da ƙasar Cape Verde su nuna cewa tabbas suna ɗauke da 'yan wasa masu nagarta a tawagarsu. In saka wa Cape Verde abin da aka yi wa ƙasar Curaçao ba zan ji mamaki ba. Yawwa, don Curaçao sun sha wuya ina ga maka. Abin da ƙasar Sifaniya kamata su kenan, su tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro ina ga maka. Lissafin kenan, ka tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, ka ba da wani bayani tattare da kai. Lamine Yamal ya murmure kamar yadda bayanai suka fito.
Ya yi cikakkiyar atisaye a shirye-shiryen ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya domin tunkarar wannan wasa, kuma yana ma iya fara wasan. Tun daga bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta da wani tunani na biyu dangane da wannan al'amari, saboda ta samu tabbaci daga Luis de la Fuente da tawagar likitocin ƙasar Sifaniya da cewar matashin ɗan wasa Lamine Yamal ya murmure kuma zai iya tunkarar wannan karawa. Za mu jira mu gani. Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, tawagar ƙasar Sifaniya, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za su tunkari wannan kara ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Dan na ga 'yan Barcelona suna bayanin cewar suna Sifaniya, suna ƙasar Argentina. Yake ai Messi mai gida ne, dole a bi shi. Ƙasar Sifaniya kuma kuna da 'yan wasan ku da dama a ciki, ban ga laifin ku ba ko da minti guda. Tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Belgium da misalin ƙarfe 8 su ma za su tunkari ƙasar Masar. Masar ba su taɓa samun nasara a gasar cin kofin duniya ba. Kuma wannan shine gasar cin kofin duniyarsu na huɗu. Shine na huɗu a tarihi, ba su taɓa samun nasara ko guda ɗaya ba a gasar cin kofin duniya. Abin ya bani mamaki na ga maka. Billahi lazi. Ba su taɓa samun nasara ba. Sun murza wasanni ɗaya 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 har guda bakwai tun daga shekarar 1934 sun murza. Sun zo 1990 sun taka wasanni. Sun zo 2018 sun ba, amma ba su taɓa samun nasara ba. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi shi yasa nace maka ni in na binciki wasu bayanan wallahi zai rena ƙungiyar mu na ƙasar Afirka ba. Billahi ni dai na san akan ido na na kalli wasanni a gasar cin kofin duniya wanda Super Eagles ta Najeriya ta samu nasara. Na ga waɗannan wasannin. Duk da 'yan baya ma za su ce maka mu mayu ne. Dan ka je baya zaka dinga kallon wasannin da muka dinga taka tare da ƙungiyoyin ƙasashe irin su ƙasar Sifaniya suna kan ganiyar su, irin su ƙasar Italiya suna zaka ji ana baka labarin su Roberto Baggio. Super Eagles ta Najeriya sun tunkare su kuma sun musu hukunci. Haba malam, amma ake su Masar ɗin nan duk bala'in da suka yi lokacin da suka yi ta bala'i, shekarun da suka yi ta lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka, wai a ce ba su taɓa samun nasara a gasar cin kofin duniya. Abin mamaki ke bani fa na ga maka ba. Kuma matsalar shine a lokacin da suka yi bala'in ma ba su taɓa samun tikitin gasar cin kofin duniya ba. Lokacin da suka yi ta lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka. Tunda ai bala'in nasu duka daga shekara ta 2000 ne zuwa 2010 shikenan. A nan suka gama bala'in nasu. To duk wannan lokacin ba su ma taɓa samun tikitin ba sai 2018 tun daga 1990. Wala abin mamaki ke bani na ga maka. Abin akwai abin mamaki a ciki. To amma dai ƙasar Belgium tawagar 'yan wasa ne su ma wanda ana iya cewar tawagar su wacce ta kasance ba su taɓa samun irin ta ba. Sun tsinci kansu a matakin da yanzu sun zo kusan ƙarshen tarihinsu na taka wasa ne ko ba su taɓa lashe komai wannan tawaga ba. Daga wani lokaci da aka zo suna da Alderweireld, suna da Vertonghen mai tsaron raga Thibaut Courtois a ragansu. Suna da ɗan wasa a tsakiyar fili irin su wato Axel Witsel lokacin da yake mai leda wa Borussia Dortmund idan ba kuskure nake ba. Akwai su Romelu Lukaku, Kevin De Bruyne, Eden Hazard duka lokacin a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Belgium, amma ba su taɓa taka wani abin kirki ba su ma a gasar cin kofin duniya. A shekara ta 2022 kama wasannin rukuni aka doke su. Rawar da suka taka wata gamsasshiyar rawa wanda suka yi wani ƙoƙari da za su ce gashi sun yi wani abin kirki su ma. Shekara ta 2020 da nawa ne, 22 da suka kai shekara ta 2018 kai afwan, da suka kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final ko wasan kusa da na ƙarshe ne, ina ga wasan kusa da na ƙarshe suka kai ko kamar suka buga wasan neman gurbin na uku da ƙasar Ingila suka doke su. Shine wani rawa gamsasshe za su ce sun taka kuma sun gamsar tare da yin ƙoƙari a gasar cin kofin duniya. Bayan nan ba wani abu, hayaniya ce kawai. Duk tawagar 'yan wasa ana ce musu golden generation, ba wani abu da suke da shi wanda za su nuna na ga maka. Sai hayaniya. To bari mu jira mu gani ƙarfe 8 na dare karawar ƙasar Masar ɗin da ƙasar Belgium gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. To kafin mu tsallake sansanin Real Madrid, mu fara raba ƙafa birnin Madrid ɗin da kuma sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa. Dan Kylian Mbappe yana ta bayani shi ma yanzu kam. Ya fara bayani shi ma a daidai lokacin da ƙasarsa take shirin tunkarar wasan ta na farko a wannan gasa na cin kofin duniya. Kylian Mbappe, ɗan wasan gaba na ƙasar Faransa kuma kaftin ɗin ƙungiyar, ya ce shi fa yanzu ba so yake shi zama shugaban ƙasar Faransa ba, saboda yanzu haka makiya da yake da shi ma sun ishe shi, yanzu haka rashin sansa da ake ma ya ishe shi. Yace wannan ma ya isa. Yawwa. Yace kuma ya yanke hukunci yanzu da zai tashi ya tsaya tare da tallafa ƙungiyarsa wajen tare gida. Yace zai fara daga gasar cin kofin duniya saboda tawagar ƙungiyarsa ta ƙasar Faransa tana son lashe gasar cin kofin duniya, don haka zai tashi ya tsaya. Yace to shikenan, ni dai in dan ta ni wallahi ba zan ce masa ya tashi ya taimaki kowa wajen tare gida ba, kowa ya ci gumansa.
Yawwa, kowa ya ci guminsa, wallahi ni ne haka zan yi. Ba ma abin da ya dame ni, ba wanda zan taimaka, amma shine kaftin a wannan wurin. Dan haka dole irin waɗannan kalaman ko ba zai yi ba, dan ya ba sauran 'yan wasan ƙwarin gwiwa na cewar shi ma zai ƙara wani abu a cikin wasansa, saboda su ma sauran tawagar 'yan wasan ƙasar Faransa kowa ya ƙara wani abu a wasansa domin tallafa ƙungiyar ta kai ga tudun mun tsira a wannan gasa na cin kofin duniya. Kawai shine bayani. Amma da ba don wannan ba, wallahi ni ba zan wani yadda ba. Ka san akwai wani lokaci da muka je ƙwallo a fili, mun buga wani wasa, an zo irin kafin atisaye washe gari, mai horaswa ya tare mu yana shari'a akan wasa. Wani ɗan wasan gaba, wani yaro, ana ta masa masifa akan baya dawowa ya taimaki tare gida kaza da kaza, wa ya mutu wa ya dawo, yana buga ƙwallo kamar yadda yake atisaye, ana ta masa bayani. Sai da aka gama duka aka watse aka raba ƙwallo, sai na ja shi gefe na ce masa hayaniya ce, kashe kanka za ka yi. Aikin ka zira ƙwallo a raga, ka ci 1000 a atisaye ɗaya, ka ci 1000 a wasa shine damu. In ka sha bol ba mai maka magana. Ko abin da na gaya masa kenan. Na ce masa wallahi kashe kanka za ka yi, kar ka wani biyu ba su suke buga ma, kawai ka sake jikinka. In ka samu dama dama ɗaya, ƙwallo ɗaya a raga, shikenan, ba wani maganar tare gida, ba aikin ka ba ne, mai tare gida ya tare gidansa. Yawwa, kuma kai gwarzon ɗan wasan gaba ne, dan haka ka zauna kai abin da ka ga dama kawai shine. Amma shi kaftin ne nan wurin, dan haka kalamansa suna kan matakin da ya dace. To mu dangana sansanin Real Madrid ɗin mana kawai gaba ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta kama da wuta a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Madrid ka sani ta sayi ɗan wasa Ibrahima Konate, ta ɗauki Denzel Dumfries, ta karɓo ɗan wasa wato Bernardo Silva wanda kontraginsa ya ƙare a sansanin Manchester City. Yanzu ta ƙara da Marc Cucurella. Mu kanmu ba mu ma san ta ina wannan bayani na Cucurella ya fito ba. Madrid ne kaɗai za su iya gaya mana yadda aka yi suka mallaki ɗan wasa Marc Cucurella cikin ƙanƙanin lokacin kuma ɗan wasu awanni kaɗan. Ta ƙulla yarjejeniya na euro miliyan 50 tare da euro miliyan 5 a cikin kuɗaɗen ƙari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea domin mallakar ɗan wasa Marc Cucurella a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa yanzu haka. Ba wanda ya sai maka ga yadda wannan bayanin ya fito. Shirin shine dama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Real Madrid ɗin a lissafin ta shine tabbas tana buƙatar ɗan wasa wanda zai buga mata gurbin lamba 3. Ta tuntuɓi Arsenal kan Riccardo Calafiori, abin bai yi ba. Calafiori Arsenal bata ɓata lokaci ba, tace tabbas ɗan wasa Riccardo Calafiori ba na sayarwa ba ne. Real Madrid bata ɓata lokaci ba ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City kan ɗan wasa Josko Gvardiol. Gvardiol yanzu haka yana dab da sabunta kwantiraginsa bayan sabon tayi da ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ba wannan ɗan wasa. Kaga duk sun fita a cikin lissafin. Daga nan sai Real Madrid ta zauna ta duba ta ga shin wa za mu nema yanzu? Wa za mu nema yanzu? Sai suka hango Cucurella. Ƙungiyar ta Real Madrid ɓangaren ɗan wasa ma Cucurella ta ce ya ake ciki? Suka ce ku zo ku ɗauka in kuna so. Farashinsa da Chelsea suke buƙata euro miliyan 60. Madrid suka ce to shikenan. Mourinho yaya? Kana so? Ya ce a ina son sa. Inda ban samu ɗan wasa Josko Gvardiol ba, ban samu Riccardo Calafiori ba, zan yi amfani da Cucurella ku siyo shi. Madrid suka ce to euro miliyan 60, ga 55 a kuɗaɗen farko, ga kuma miliyan 5 a kuɗaɗen ƙari. Chelsea suka ce ku ɗauka kayan ku, an bar muku. Shikenan yanzu ɗan wasa ma Cucurella ya ƙulle yarjejeniyar kwantiragi shekaru 6 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kuma dama a lissafinsa shine shi sai bayan gasar cin kofin duniya. Idan an kammala gasar, a nan ne zai yanke hukunci dangane da makomarsa kamar yadda bayanai suka tabbatar. To da amma da Madrid suka shigo suka bugi ƙofa suka ce wai ya ake ciki ne? Shin kana so ka zo? Ya ce a ina so. Ba ma wani dogon zance. Ya karɓi tayin da suka yi masa, yanzu ya rantaba hannu kan wannan contract na shekaru 6, kuma watakila a wannan rana ta Litinin ma mu samu bayani daga bakin Real Madrid na cewar Cucurella mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne a halin yanzu. Dama akwai Barcelona a ciki kamar yadda ka sani, akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Abin da ya faru shine su Barcelona lissafin su ya kasance a matakin da suna son Cucurella, amma kamar yadda ni bayani sai har idan ɗan wasa Alejandro Balde ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Me ya kawo wannan zancen? Saboda ai dama Joao Cancelo ya zo. Cancelo kuma suna so su mallake shi akan yarjejeniya na dindindin saboda yana iya yin ababe da yawa. Zai iya buga maka lamba 2, zai iya buga maka 3, in wuri ya wuri ma zai iya buga maka tsakiyar fili kamar yadda muka gani a karawar Barcelona da Atletico Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. To ba ta inda abin ba ta iya kasancewa. Shi yasa Barcelona suka yanke hukunci, to shikenan, Cancelo in muka mallake shi zai iya buga mana wannan aikin, don haka ba maganar hanzari. Shi kuma Alejandro Balde ana ganin saboda gajiya da yayi wasanni da ya buga da yawa, shi yasa ya gagara taka rawar gani a kakan wasan da ta gabata. To suna ganin yanzu inda bai je gasar cin kofin duniya ba zai huta, Kuma zai shirya domin tunkarar kakan wasa mai zuwa ta hanyar da ya dace. To suna ganin ba maganar hanzari, su lallaba ababen gaba ɗaya, inda sun sani ɗan wasan su da dama irin su Pau Cubarsi duk sun sha wahala daga irin wannan yawan buga wasannin, su Marc Bernal da ya zo samu rauni, su Pedri duk sun sha wannan wuyan, Lamine Yamal shi ma a wani mataki an yi wannan nazari na maganar ya gaji. Hasali Ansu Fati abin da ya ka ƙarshen sa kenan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yawan wasannin da ya buga yasa ba su yi wani hanzari ba. To Madrid ko ka sani yanzu kuɗi ma motsi suke a jikin su, duk inda suka ga ɗan ƙwallon da suka ga kawai ya dace da abin da suke so, Mourinho yake a siyo sai ake. Lissafin kenan dama. Kwarai ku da gaske. To yanzu tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta mallaki Marc Cucurella a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kontragi shekaru 6 kamar yadda na gaya maka. Madrid ta sauya lissafi ne gaba ɗaya a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa yanzu haka. Ƙwararrun 'yan wasa kawai take buƙata, ba maganar yara. Ƙwararru kawai. Denzel Dumfries, Ibrahima Konate, Bernardo Silva, ga yanzu an cifaro Marc Cucurella daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma ka san me? Wannan Cucurella ko sayansa lissafi ne mai kyau. Me yasa nace maka haka? In ka zauna ka kalle shi, ɗan ƙwallo ne wanda ya buga Barcelona. Kai ka taɓa ganin ɗan Barcelona da ya fito da bai yi ƙwallo ba? Maganan gaskiya. Baka taɓa ganin ɗan Barcelona da ya fito wai maganar a riƙe ƙwallo a baka ita. Wani fasin kan duk wani ƙaryan wannan duk ta ƙare akan wannan sansanin ƙungiyar ta Barcelona ƙaramar tawagar ƙungiyar La Masia. Duk wanda ya fito daga wannan wurin ya iya. Kuma in ka duba ka ga ya buga wa Getafe wasa, zaka ga cewar yana da wannan yaƙin a jikinsa, saboda 'yan Getafe 'yan yaƙi ne. Shi ne abin da yake ba Chelsea dama. Yana cikin 'yan yaƙin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, yana kuma cikin waɗanda suka iya ƙwallo. Amma ka dakata, wai dan Allah mai Chelsea suke tunani suke rabuwa da irin waɗannan 'yan ƙwallon? Kana rabuwa da ƙwararrun 'yan wasan ka kana tunanin zaka ci gaba a haka? Tsakani da Allah. Shi yasa ni tambayan da nake da shi yanzu haka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea shine, shin wane ne ya sa hali a ce fa da Marc Cucurella? Shin sun yi magana da mai horaswa Xabi Alonso ya ce baya buƙatar sa? Ko kuma shi ne ya tunkari mahukunta a sansanin ƙungiyar ya ce ina so in tafi? Tunda ai ya ce dama sai bayan gasar cin kofin duniya ne zai yanke hukunci kan makomarsa akan ƙungiyar da yake son danganawa. To ba a zo gasar cin kofin duniya ba, wanda hakan ya nuna maka cewar dama yana da wani aniya na barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kenan. Kasan yayi bayani wanda tabbas mun ji waɗannan bayanan da ya soki mahukunta a shekaru a kwanakin baya, kuma su da kansu mahukunta sun amince, sun ce tabbas Cucurella yana da gaskiya, yana da gaskiya. To kun yadda yana da gaskiya, kuma a bayanin da ya soke ku ne dangane da cewa kuna sallamar da ɗan wasan ku ƙwararru kuma kun kori mai horaswan da bai kamata kora ba. Amma duk da haka yanzu kun haɗa shi a cikin waɗanda kuke sayarwa, kun sallamar da shi shi ma. Sai dai Allah ya sauke kawai, Allah ya sauke. Amma an gama gaskiya, ɗan wasa Cucurella yana da abin da zai ba wa tawagar Jose Mourinho mai kyau a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Na je ƙwallon na zo daga an kira ni a waya, Umar Mu'azu ne da su ba duk sun ya ce wai me yake faruwa ne? Ban an karaba na kunna data na kawai na shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, na ga bayanai cewar sun mallaki Marc Cucurella akan kuɗi euro miliyan 60. Nace gaskiya ne, masu kuɗi ne suke magana, don haka kowa ya ba da wuri. Mun bayar ƙasa da awa 24 suka mallaki Denzel Dumfries. Ibrahima Konate kan kowa ya lissafa suka ɗauke shi. Bernardo Silva ƙasa da awanni 36, ga kuma yanzu Marc Cucurella, ba wanda ya ke maka ma daga ina wannan zancen ya fito gaba ɗaya. Su kaɗai suka san me suke shiryawa. Bayanai sun tabbatar da cewar shugaba Florentino Perez yanzu haka a shirye yake da duk abin da Jose Mourinho ke buƙata za a bashi don ya farfaɗo da ruhin Real Madrid ya kuma samu nasarar lashe mata kofuna a wannan kaka mai zuwa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun bayyana cewar Madrid ba sun gama ba ne. Ba a'a, ba a gama ba, haba kai kuwa a gama me? A'a, da saura ai, da saura, ba a gama ba. Akwai sauran rikici a wannan kasuwa, tunda kaga Enzo Fernandez shi ma dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea yana ɗaya daga cikin mutanen da suka bibiyi bayanan Marc Cucurella suka nuna goyon bayan su 100% kan dangana su ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, musamman a shafin Instagram. Kwarai kuwa. To ba tare da ɓata lokaci ba, Jose Mourinho ya tabbatar da cewar, ko in ce bayanai daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewar tsohon ɗan wasan Real Madrid Sami Khedira ya dawo ƙungiyar shi ba. Ya shiga cikin tawagar masu horaswa da Jose Mourinho zai aiki da su a cikin sansanin ƙungiyar. Kasan an yi ta bayani da Toni Kroos ne zai zo, a Pepe ne zai zo. Yanzu ya tabbata cewa Sami Khedira shine wannan tsohon ɗan wasa da Jose Mourinho ya dawo da shi sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, kuma tare za su yi aiki domin farfaɗo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin a kakan wasa mai zuwa. Kai, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United mu ji inda zance kwana a halin yanzu a ƙungiyar. To Manchester United yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ta Ta buɗe ƙofa wa ɗan wasa Marcus Rashford na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila domin ya dawo tawagar ƙungiyar da kuma murzali da a tawagar farko na Manchester United. Bayanai sun tabbatar da cewar Michael Carrick sun tattauna da ɗan wasa Marcus Rashford, kuma ana ganin cewar idan har Man U bata samu tayin da take buƙata kan Rashford ba, za ta dawo da shi cikin tawagar farko na 'yan wasan ƙungiyar ya ci gaba da taka mata wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ba ta da shirin biyan irin albashin da Rashford yake buƙata, amma kuma ɗan wasan shi a lissafinsa shine in har zai rage albashinsa, to sai dai idan har ya zama da cewar Barcelona ne wannan ƙungiyar za ta ɗauke shi, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ai ka ji rikicin inda yake. Ka ji rikicin inda yake. Shi ba zai rage albashinsa ba bayan ya je Bayern ba. Shi Barcelona ko zai rage albashi. Su kuma Man U sun ce idan ba a samu tayin da ake buƙata amma za su ajiye kayansu. Sun tattauna da tsohon da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Michael Carrick yanzu haka. Ya ce to fa mataki na farko na rugujewar lissafin Carrick a Man U shine da Rashford. Ba maganan wasa ba, maganan gaskiya. Kaga yanzu ƙungiyar ta yi saiti baya nan ko an samu nutsuwa, an samu zaman lafiya, an samu kwanciyar hankali, musamman tun lokacin da discipline master Ruben Amorim ya zo, abubuwa suka yi saiti. Sai ku kori duk wani ɗan iska da yake ganin shi tacaccen ɗan iska ne a ɗakin canja kaya na Manchester United, duk ya kore su. Kaga wannan Garnacho, kaga Marcus Rashford, ka rabu da waɗannan mutanen kawai. Ka rabu, su ne suka jirkita ɗakin canja kaya na Man U, su biyun su kawai suka rikirkita lissafin duka. To da ya sallame su an samu nutsuwa, kuma ya ka ɗan ƙwallon da ɗabi'arsa tana da kyau. Bryan Mbeumo ina ruwansa? Mbeumo kan ba ina ruwansa, musulmin Allah ba abin da ya dame shi ba. Ɗan wasa Matheus Cunha yana da nasa iskancin, amma ba kowa yake ba. Dan ka san shi ma tsohon ɗan duniya ne, tsohon mara kunya ne. Kana ganin Matheus Cunha nan. Ka je ka kalle shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves, yadda ya dinga yin abin da ya ga dama. Ina ga maka, ban sani ba ko don lokacin yana ganin cewar shi gwaska ne baya shi, ina ga shi yasa. Amma da ya zo nan, billahi ya nutsu, an samu sauƙi sosai. Yawwa, ya nutsu sosai, yana bin lissafi ta hanyar da ya dace, kuma yana taka wasanni a matakin da Man U take buƙatar ya taka. Amma kaga Rashford ba zai ma ƙwallo ba, zai kuma haɗa ma wuri. Allah ya raba mu da munafukai, shine kaɗai abin da zan gaya maka a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ta Manchester United yanzu a tsakiyar fili, bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiya ce wacce a halin yanzu ta cire Sandro Tonali a cikin lissafinta, kuma ta yi imanin cewar tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United akan 'yan wasa guda biyu, Sandro Tonali da shi da ɗan wasa Lewis Hall, zai yi tsada. Dan ana maganar farashin fam miliyan 120 zuwa da 30 ne kan waɗannan 'yan wasa idan har Man U tana buƙatar su duka biyu a lokaci guda. Kuɗin ya yi tsada a cewar wannan bayanin. Rahotannin sun bayyana cewar a kwanaki 2 zuwa 3 da suka gabata, United tana tattauna da ɓangaren ɗan wasa Lewis Hall, kuma tana ƙoƙarin mallakar wannan ɗan wasa a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa a cewar rahotanni. United ɗin an bayyana cewa tana son Lewis Hall, kuma a shirye take domin ganin cewa ta tattauna da Newcastle ta mallaki ɗan wasa Lewis Hall. Na ga na yi bayani kan Lewis Hall ɗin a bayan bidiyon da ya gabata a yi. Ƙwarai ko da gaske lissafi ne mai kyau. Siyo shi zai taimaki Luke Shaw, inda ana lissafin mai da ɗan wasa Patrick Dorgu ɓangaren guraben gaba. Don haka tabbas akwai wata gudunmawa muhimmiya da zai iya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Manchester United ɗin in har suka samu nasarar ɗauko Lewis Hall ɗin a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, wanda tabbas zai inganta musu tawaga. Kuma kaga a cikin tawagar Newcastle ɗin nan akwai Tino Livramento, wanda shi ma in har kana da wayo kana iya ɗaukar sa, tunda lamba biyun manyan waye ne. Diogo Dalot shirman banza kan ma namu ne na ƙasar Portugal, mu kanmu ba so muke buga ban ga maka. Sai mai sunan shi Mazraoui, duk da yana ƙoƙari wa ƙasar Morocco, amma ka je ka sai wanda zai taka ma rawa a gasar ajin Premier, ba ƙasar Morocco ake magana ba. Livramento maye ne, Livramento maye ne. United ɗin an bayyana cewar ɓangaren mutanen da suke bibiyan alƙalmar ƙididdiga a ƙungiyar sun binciko, sun bincika, kuma tabbas sun ƙarƙare bayanin cewar Matheus Fernandes shi ne mutumin da ya kasance mataimakin Elliot Anderson a cikin lissafin alƙalmar ƙididdiga a kakan wasan da ta gabata, a matakin rawar da aka taka kenan a kakan wasan gaba ɗaya. Eh, Elliot Anderson dai oga ne, an ce wannan shi kuma mataimakin sa ne. Elliot Anderson gwaska ne dan bala'i. Kamanta akwai 'yan ƙwallo fa a Premier nan, wallahi akwai 'yan ball. Ina so in ga ɗan tsakiya wanda ya iya ƙwallo ne, wallahi tallahi, irin su Rodri nan, irin su Elliot Anderson. Ni wannan Matheus Fernandes ɗin nasu ma ban wani mai da hankali na wani kalle shi ba ne ba. Wa zai kalli West Ham? West Ham ɗin da sun tafi gasa mai daraja ta Man U sun si Southampton, ya je Southampton suka tafi gasa mai suka taɓa ƙasa. Yanzu ya zo West Ham sun taɓa ƙasa.
An ce wai ƙwararren masu shugaban masu taɓa ƙasa Man U za su saya. Na ce to shikenan, sai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Manchester City a daidai wannan lokaci, mu karkare wannan bayanan gaba ɗaya. Matashin ɗan wasa Ayyoub Bouaddi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco a daidai wannan lokaci, duk da shi ma haifaffen ɗan ƙasar Faransa ne, iyayensa ne 'yan ƙasar Morocco, ya ƙi taka leda ne wa ƙasar Faransa duk da ya taka musu wasanni a matakai daban-daban, 'yan ƙasa da shekara 17, shekara 20, har kambun kaftin an ba shi ma a wani mataki. Amma daga baya zo yanke hukuncin cewar ƙasar Morocco zai taka wasa saboda iyayensa. To ɗan wasa Ayyoub Bouaddi kowa yanzu so yake ƙungiyarsa ta mallake shi. Sarkin yaƙin Arsenal Yusuf ya saka mu gaba akan Ayyoub Bouaddi nan. Yana ta bayani abu kaɗan Ayyoub Bouaddi. Kowa yanzu damuwarsa ƙungiyarsa ta mallaki Ayyoub Bouaddi, Ayyoub Bouaddi. Ni waye ma muke magana da shi, ɗan wani ƙungiya ne yake ce min kawai Ayyoub Bouaddi za ta tsaya. Na ce a'a. Ayyoub Bouaddi dai Ayyoub Bouaddi da na sani. Yaron maye ne, na yarda. Yaron maye ne. Yawwa, yanzu an bayyana cewar tabbas jerin ƙungiyoyi daban-daban dama tuntuni suna tattauna da wannan ɗan wasa ɓangaren sa. Kuma Arsenal ta tuntuɓi ɓangaren nasa kamar yadda ita ma Liverpool ta tuntuɓi ɓangaren wannan ɗan wasa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. PSG suna son matashin ɗan wasa Ayyoub Bouaddi tunda su kan a gaban su yake taka wasa. A gaban su yake taka wasa kamar yadda ka sani, tunda aya ƙasar Faransa yake tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille. Lokacin da nake bayanin ai duk ba ku saurare ni ba, kowa ya shiru abinsa. Nake gaya muku tun shekara ta 2023 ina ga ko da biyu ne, 23 ne ko da huɗu ne kam, lokacin da Madrid suka lashe gasar cin kofin zakaru na ƙarshe da huɗu kenan, inda PSG sun ci 25, sun ci 26. 2020 tun lokacin da ce muku Ayyoub Bouaddi mayan yaro ne. Ayyoub Bouaddi mayan yaro ne. Na kalle shi a wannan karo yadda ya wahalar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ya hukunta su Jude Bellingham. Ina ga ranar Bellingham hauka ne kawai bai ba. Wallahi hauka ne kawai Bellingham bai ba ranar. Ya je yana ta masifa wasu Kylian Mbappe, ina ga maka. To lokacin da ke muku Bouaddi maye ne, Bouaddi maye ne. Kuka shiru abin ku. Kuka fita sha'anin sa, kuka ƙyale shi. Sai yanzu da ya zo kawai ya wahalar da su Carlos Casemiro da su Bruno Guimaraes a tsakiyar fili, shine kowa ke ta bayani a kansa. Ku zo a makare. Da nuna da ƙungiyar da cincin na su shayi. Yanzu ana magana su kansu Lille ɗin sun san cewa akwai manyan ƙungiyoyi da za su shigo zawarcin ɗan wasa Ayyoub Bouaddi. Yanzu Ayyoub Bouaddi ɗan ƙwallo ne guda ɗaya wanda tabbas kowa yake neman sa a daidai wannan lokaci. Amma bari mu jira mu ga lamarin zai kasance a kwanaki masu zuwa a gasar cin kofin duniya da kuma wato makomarsa a daidai wannan lokaci. A sansanin Manchester City, wai ƙungiyoyi ne yanzu ke yin tsoro idan har ya zama da cewa an cefanar da Elliot Anderson akan kuɗi fam miliyan 120 da wani abu da biyar zuwa da 30 hakan nan. To kasuwan za ta rikice. Kowane ɗan wasan tsakiya za a ce farashinsa ya tashi. Kowa zai ƙoƙari na ganin ya karɓi wasu kuɗaɗe masu nauyi daga ƙungiyoyi, yawwa, waɗanda ya zama da cewa suna son ɗaukan ɗan wasan tsakiya. Nake to ai yanzu ma ya aka gare. Tonali fam miliyan 100 ake magana. Ɗan wasa Mateus Fernandes fam miliyan 85 ake magana. Enzo Fernandez yanzu in Madrid za su saye shi sai sun kashe 100 da wani abu kafin su mallake shi. To dama kasuwa haka take. Kasuwan ma haka take dama. To me kuma zancen buga hankali a cewa ƙungiyoyi suna tsoro? Mai kuɗi kawai cire kuɗi ya sayi ɗan bol shine kawai zancen. Ni ban ga laifin Man City. Yawwa, duk wani ɗan ƙwallo da za su saya su sai sun tabbatar da cewa duk wani wanda zai shigo ba za su ba shi wata dama ko wani minti guda ba. Yanzu sun yi tayi har na fan miliyan 105. Kai yanzu in ka zo sai ka ce za ka ba 120 saboda kai ne Liverpool? A'a, ka jira dai, ka jira. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai a daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya ko da yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.